Ki da aure bane, ba wai bana so ki da aure ko wani aure bane, amma na G Fresher ki bari. In ba haka nan ba, wallahi sai kin da kin sani.
To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Aisha Big Boss fa ta yi diran mikiya a TikTok, inda ta yi alawade da auren da ake shirin gudanarwa tsakanin Alpha Charles Borno da kuma G-Fresh. Shi dai wannan faifan bidiyo ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda aka ga wannan mai suna Aisha Big Boss, wadda take kiran kanta ga uwar 'yar TikTok, inda ta bayyana cewa bata ji daɗi ba, sannan kuma bata fata wani abu ya faru tsakanin G-Fresh da kuma Alpha Charles Borno. Balle kuma har aka yi ga an zo za a yi aure tsakaninsu, wanda ita Aisha Big Boss ɗin ta ce tana yi wa Alpha Charles Borno kashedi kar ta kuskura ta faɗa tarkon Garba, wato G-Fresh. To bayan sakin wannan fayafayen bidiyoyin ne a nan fa aka fara rikici, inda da muka leƙa comment section maganganu babu daɗin ji. Inda ake ta yi wa Aisha Big Boss maganganu daban-daban, inda ake cewa babu ruwanta, ai ko a addinin Musulunci an yadda musulmi namiji ya auri mace Kirista. Da sauran wasu maganganu ne da aka yi ta yi, wanda ya kamata mutane su gane cewa ba wai fa an haramta ba ne, a'a. Ita Aisha Big Boss abin da take nufi shine saboda ta ga yanayin yadda aure baya riko, wato G-Fresh baya riko da aure, wanda abubuwan da suka faru da shi da Sadiya Haruna ba ji daɗin su ba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga fayafayen bidiyoyin abubuwan da Aisha Big Boss ta bayyana, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna min following.
Assalamu alaikum. A gurguje, Hausawa suka ce alkawali kaya, to zan cika alkawali na da na ɗauka a wajen Alfa. Yau zan cika alkawali. Alfa, ki saurare ni da kunnin ki na basira. Ni ce Mommy Aisha Big Boss. Kamar yadda kika ce mini in na gan kika shiga wani hanya ba daidai ba, kika kurce, in jawo ki in miki magana. To na ɗauke ki yau a sai iyana na cikina da na haife ta. Kina ji Alfa, ke marauniya ne kamar ni nan, ba uwa ba uba. Kuma na ɗau alkawali da hannu biyu kamar yadda kika min magana. Kika ce, "Mommy, duk hanyar da kika shiga wani hanya ba daidai ba, Mommy, in miki magana." To yau na zo zan miki magana. Hanyar da kika kuce kike son ki shigan nan. Wallahi, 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 Alfa, three times. Ki use brain ki. Ki use brain ki. Ba wai bana son ki da aure bane, ba wai bana son ki da aure ko wani aure bane, amma na G Fresher ki bari. In ba haka nan ba, wallahi sai kin da kin sani. Sai kin da kin sani. In kuma kin ce ƙarya ne, ki rubuta. Jama'a, dan Allah dan Annabi, kowa ya rubuta ne. Yau rana, yau wace rana? Dare kenan na wanka zan je in bacci, kuma na sa kayan bacci zan je in bacci. Dare kenan nake ma Alfa magana. Don Allah jama'a, ku taginta, kowa ya taginta, dare kenan nake wanga magana. Ku rubuta yau wani rana. In bata ji magana na ba, wallahi, wallahi, wallahi sai ta ɗauki gwiwa ta share hawaye.
To barka da dawowa. Bayan ganin irin fayafayen bidiyon da kuma abubuwan da Aisha Big Boss ta faɗa. Shin kowa ya san cewa fa G-Fresh Kano State Material babu ruwansa da aure, wanda hakan abubuwan da suka faru tsakaninsa da Sadiya Haruna ba a ji daɗin su ba. Wanda daga bisani wannan abun shine ya jawo rikici, inda har yau ake rikici a kansu, wanda har ta kai ta kawo da suka haɗu a gurin buɗe shagon Rahama Sa'idu aka yi ta rikici, an zata ma za a yi faɗa, amma sai gashi ba a yi faɗan ba. Wanda wannan dalilai su ne suka saka Aisha Big Boss ta ce ba ta son auren Alpha Charles Borno da G-Fresh, saboda ta san halin waye Kawu Garba. To masu sauraro, me ra'ayinku game da wannan aure da za ka Kawu Garba da kuma Alpha Charles Borno? Ku rubuta min a comment section, amma kafin nan ku danna min following.